أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau darasinmu shine akan karyawa Sayyida Fatimatu Zahra a ƙashin haƙarƙari da Umar ɗan Khaddabi ya yi, wanda za ka samu mu 'yan Shi'a da wasu ɓangaren Ahlus Sunna wanda suke masu gaskiya, masu yarda da haƙiƙa ko da ta saɓa ma son zuciyarsu, sun tabbatar da haka. Kuma za ka samu akan mambari mu mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam muna kuka, muna jajanta Fatimatu Zahra, muna jajanta manzon rahama da irin wannan ta'addanci da Umar ɗan Khaddabi ya aikata wa Fatimatu Zahra har ya kashe ta, ta yi shahada. Assalamu alaiki ya Fatimatu Zahra. Assalamu alaiki ya binta Rasulullah. Assalamu alaiki ya Siddiqatul Kubra wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan littafi da ke gabana, littafi ne na As-Sayyid Al-Khu'i, Siratun Naja fi Ajwabin Istifta'at. Littafi ne na amsa tambayoyi da kuma amsar da yake bayarwa na As-Sayyid Al-Khu'i qaddasallahu sirruhu. A tambaya ta 980 da aka tura mishi, ake cewa: hal ruwayatul lati yadhkuruha khutaba'ul manbar, shin ruwayoyin da suka kasance masu yin huɗuba, masu yin kuɗuba ko huɗuba a Hausa, akan mambari su hau su ambaci waɗannan ruwayoyin, wa ba'dil kutub, da kuma wasu sauran littattafai, ba ma wa ba'dul kitab, da wasu kuma ma littattafai haka, ba ma sai kuɗuba'ul mambar ba, akwai a littattafai barkatai. An kasri Umar lidal'i sayyidati nisa'il alamin Fatimatu Zahra sahihatun bi ra'ayikum? Shin wannan abin sahihi ne na karyawa Fatimatu Zahra haƙarƙarinta da Umar yayi ya kashe ta? Shin a bisa ra'ayinku sahihi na? Tambayan Sayyidul Khu'i qaddasallahu sirruhu. Wannan ruwayoyin da ake faɗa akan mambari da ruwayoyin da suka zo a cikin littattafai da suke nuni akan Umar ya karya wa Fatimatu Zahra haƙarƙarinta, wannan ruwayoyin sahihai ne a bisa ra'ayinku ya kai Marja'uddin As-Sayyid Al-Khu'i qaddasallahu sirruhu? Al-Khu'i, ga jawabin da Khu'i zai bayar. Zalika mashhur ma'ruf, ce wannan abu ne sananne kuma abu ne mashhuri wanda ya shahara, ba ƙarya a ciki. Wallahu al'alim, amma Allah ne mafi sani. Amma wannan abu ne mashhuri kuma abu ne sananne. In ka je dukkan littattafan musulunci za ka samu maganar, sai ka tafi littattafan Wahabiyawa ka samu magana, amma sai su ce bata inganta ba, sabida gwaninsu shi ne ya yi ta'addanci wa 'yar gidan manzan Allah. Don haka kashe ta da aka yi, wanda babu wanda yake shakka Fatimatu Zahra shahida ce, ta ya mutum zai zama shahidi ba kashe shi aka yi ba? Ta yaya? Babu yadda mutum zai zama shahidi a ce wane shahidi ne Ba kashe shi aka yi ba. Fatimatu Zahra ummu shuhada wa huwa shahida wa abiha shahidi, manzon rahama shahidi ne bisa ruwayoyin da suka zo da yawa a sunna da shi'a kan kashe shi aka yi. Fatimatu Zahra karya mata aka yi haƙarƙarinta bayan an ƙona mata gida. Aka ƙona mata gida, aka karya mata a ƙarƙarinta, ta yi jinya, ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tana mai fushi da Abubakar da Umar wanda su suka mata wannan. Dalilin haka ne ma Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta umarci mijinta da ya binne ta a inda duk duniya babu wanda zai san kabarinta ila tashin alƙiyama. Wannan yasa Amirul Mu'minin har yanzu zaka ji duk mai ƙaryar mai ƙarya babu wanda zai ce maka ga kabarin Fatimatu Zahra, 'yar manzon rahama ɗaya tilo tal da ya bari. A ce yau babu kabarin 'yar manzon Allah wanda ita ce sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatu ahlil janna, Fatimatu Zahra bid'atu nabi, tsoka ce ta manzon rahama. Man azaha faqad azani, duk wanda ya cutar da ita hakika cutar da ni. Wa man azani faqad adalla, duk wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Shine Sayyid al-Khu'i qaddasallahu sirruhu. Shin wani ruwayoyin da ake karantawa a mambari da littattafai ingantattu ne? Yace lallai haza fa mai ya ce haza mashhurun wa ma'ruf. Wannan sananne ne, abin da yake sananne kuma abin da yake mashhuri ne, ba zai taba zama babu shi ba. Yani sahihun. A'zama Allahu ujurana wa ujurakum wa ashabina bi sayyidatina Fatimatu Zahra salamullahi alaiha wal an a'da'i Muhammadin ila yawmil qiyamah. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.